Ɗauka.
Sadakar Na gajiya.
Yawwa, sannu. Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Lafiya.
Alhamdulillah. Madalla.
Tambaya ta zo yi, wai ciwon Usaina ne ya tashi.
Na.
Shine take tambaya me ake bayarwa.
Eh, ai tana gaskiya. Sai a yi tambaya a ji in akwai maganin da ake bata, sai a ci gaba da bata. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
In kuma wani da su je su nema. Ko ba haka ba? Ai haka ne, kina da gaskiya. Eh, ai ba wani maganin da ake bata.
Yawwa, to shine nake so in ji dama na ce wani irin magani kuke bata, ai kaga ba laifi ba ne ko Alhaji?
A ba laifi. Sai dai kuma karki manta. Ki da ita da wani abu ya fita akan mu.
Ikon Allah. Sai ka ce dama saboda abincin kake so ka rabu da ita, Alhaji. Ai ba cewa ne ku bata abinci ko ku bani magani ba, cewa ne wane irin magani kuke bata dan mu san wanda za mu bata.
To mu ma abin da nace kenan. Nace kina da gaskiya.
A ban magana.
Ai to me ne ba ta haƙuri ne?
Ki samu Ha!
To me za ta yi haƙuri?
Ki samu kowanne ne ko ki bata ba, amma a bata shi yau.
Haba Alhaji, sai ka ce wanda zaka dake ni ba fa faɗa ya kawo ni ba, tambaya na zo yi.
To
Dan Allah malam kai shi.
Eh?
A samu kowanne amma ka daure a bata shi a yau yau ɗin nan. Ki gaida gida. Tsare. Alafiya.
Kina wani zuzzuga ta. Sai ku kwaɗa mata bari dan mun haka da hanci.
Mari malam.
Ba zama ba.
A'a, kai fa kake faɗan maganar nan kullum. Me tarko baya taka kara. A rufa da buzu, wai matan malami ta yi cikin shege. Allah sa bata laɓe tana jin mu ba.
Sai ta laɓe mana ko a soro? Ba sai in je.
Akwai masu laɓe baka da ikon yin magana suna laɓa a ƙofar ɗaki suna jin ka, akwai su.
Ya ku duk wanda ya laɓe duk abin da aka mishi wallahi bai kai ga ƙara ba.
A'a. Bari in je in ƙarasa.
Haba, irin wani bandana santar da ni wallahi sai a yi ta ba sai a yi zuwa.
A dai rufa da buzu, wai matan malami ta cikin shege.
Haba, in je ƙarasa aiki.
A dai bar magana.
Kawai.
Kuma yanzu da ka shigo nan ɗakin me za ka yi?
To ina ranki?
Ha! Na shanye.
Bari ya mulku zai abu.
Ya aure dan raya sunna.
Dan Allah tsaya Husaina. Wai wannan ciwon kumburin naki, wai yaushe zai warke ne? Shi baya jin magani ne ko bai da magani? Tun kan fa mai aure kike ɗauke da wannan lalura har yanzu abin nan sai daɗa girma yake, ni na rasa ga ki fahimtar da ni in gane menene wannan abu.
Wallahi duk abin da ka gani a rayuwa yana da sila. Ni idan na ce zan gaya maka silan wannan abin, wallahi na maka ƙarya.
Ni dai gaskiya. Ah, ina wuni?
Ina Usaina?
Lafiya.
Lafiya kalau. Kuna ji na? Ta. Usaina, abin da nake so da ke, ki tattara kayanki gaba ɗaya daga cikin gidan nan, ki ɗauki ƙarami ki saka a cikin babban maza ki koma inda kika fito.
Kuma me lafiya haka?
Na shiga uku. Umma dan Allah ki haƙuri ki taimake ni ki man arziki.
Dan dakata da Allah. Dan Allah ki yi haƙuri tunda ta baki haƙuri abu abin nan a hankali.
Idan ma ban ɗauki wannan matakin yanzu ba, dole sai na ɗauke shi nan gaba. Saboda ni kaɗai na san abin da nake ji a kunne na, kuma ba zan taɓa yadda ba abin da nake ji a kunne na dole zan je in yi bincike, idan na tabbatar da shi wallahi sai na ɗau wannan matakin akai. Shikenan naji zan tafi sakan min riga.
Dan Allah ki haƙuri Umma.
Sai na shigo. Tashi dan Allah. Irin wannan kin ga irin matsalar da ni ba na so ta faru kenan. Mu je ciki, mu je mu je.
Wayyo ni Allah na shiga uku.
Shi matar akwai juna biyu a gare ta, ba su bayyana ba sai da ta tare.
Umma sani da zuwa.
Yawwa sannu.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau Usaina. Alhamdulillah. Sai ke kaɗai a gidan kenan.
Umma dama ina so in ganki in baki haƙuri abin da ya faru kwanakin baya. Dan Allah ki yafe mu.
Allah sarki Usaina, ba komai. Insha Allahu komai zai wuce, ba wani abu. Allah ya rufa asiri. Na ku haɗu da ƙawarki take ce min bata san kin yi aure ba, amma dai ta ce min za ta zo insha Allah.
Allah sarki, Allah kawo ta lafiya.
Amin amin.
To Umma bari in ɗauko miki ruwa ki sha.
To shikenan Usaina. To Usaina.
Umma za ki tafi da wuri haka?
Eh, to ai ya kamata.
Umma ki gaida gida. Alaikum. Wa alaikum salam.
Hannatu.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Jiya jiya nan nake wa Usaina magana nake cewa na haɗu da ke kin ce zaki zo, ashe kina kurkusa ma.
Wallahi ina hanya.
Bari in tafi tunda ma kin ga dama gashi kin samu abokiyar hira.
To Umma ki gaida gida.
Amma ki kula da kanki kin ji?
To na gode.
To Hannatu ki gaida mutan gidan.
Umma ki gaida gida. Hannatu manyan. Usaina. Na'am. Ya gari. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina ta sallama baki ji bane ko?
Wallahi ban.
Amarya ba ki laifi. Ko ana biyan bashin ne?
Bashi, biyan bashi, bashin wa na ci? Ban ci bashin kowa ba, don haka bana tsoron ranar tambaya.
Ai ko Usaina kin ci bashi, sai dai wanda yake bin ki bashin ya yafe miki.
To, da Allah babbar ƙawa ki biya mun mana.
Babbar kawai da aka manta da ita, da aka tashi biki ba a gaya mata ba? Ko na yi muku kashi a gado ne?
A'a, mu ne muka yi miki kashin ai.
Kamar ku kin san abin da kika yi a gari kowa ya sani.
Haba dan Allah.
Amma kin san baki kyauta ba, wanda ya miki wahala daban, wanda kika aura daban.
Haba dan Allah, ai kin san rabo.
To shikenan. Allah ya sanya alkhairi, ni bari in ji.
To yayi amin, bara in dan taka miki.
Saboda Allah yanzu sai yau kika zo gidan nan.
Ina yi ƙoƙari ba.
A gaskiya kin yi kyan kai wallahi.
A'a, to ai da ba zan zo ba ma sai ta haihu.
Allah sarki, to ya kika same ta?
Wallahi na ga ta yi nauyi.
Wallahi fatan mu dai Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma na yi mantuwa ne na da zan ɗauka.
To shikenan.
Eh, sai an jima. Yawa.
Rufa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu. Ha. Ina wuni? Na gajiya.
Lafiya kalau. Lafiya?
Eh, lafiya dai ba lau ba. Ƙarar Hannatu na kawo gurinki. Ba na so ta sake shiga min gida. Sabida tun kan mai aure da matata dama an raba su. Kuma saurayin matata da bai auri matata ba dalilin Hannatu yake aurenta. Saboda haka ni ta je na shigo min gida.
A'a, to kai ka yi bincike ka ji menene ya haɗa su har aka raba sun, ko kuwa fushi kake da fushin wani?
Eh to, wannan ne kuma gaskiya ban yi wa umma, amma yanzu dai zan yi bincike.
Shikenan, ai ba wani abu.
Shikenan. A huta lafiya, ni zan koma gida.
To ka ce ina gaida Usaina. Allah ya kiyaye.
Amin.
Ka gaida Usaina.
Rufa rufa, wallahi sun mai rufa rufa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mai gida.
Na gajiya, ya gida?
Sannu da zuwa.
Wai a nan kuma yau ake hutawa kenan.
Bari in je in ɗauko ma abinci ko?
A'a, kin ga kwantar da hankalinki. Kina cikin wannan halin ta yaya zaki ɗauko mu abinci? Bari in nayi wanka sai in ɗauko abinci.
Yayi. Bari in je in ɗauko ma ruwa.
A'a, dan Allah ki kwantar da hankalinki.
To ai likita ya ce in ɗan riƙa ɗaukan abu mai nauyi, ka gane, saboda in riƙa jin ƙarfin jikina.
Eh, kuma haka ne gaskiya. Ya kamata ki dinga ɗan miƙe ƙafa.
Ji ƙarfin jiki.
Gaskiya ne. Duk da haka dai bari in nayi watsa ruwan lokacin.
Rufa rufa, sun mai rufa rufa. Rufa rufa, wallahi sun mai rufa rufa.
Wato salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya ake haɗuwa ka hanya?
Hawa?
Na'am. Ya gidan?
Lafiya kalau wallahi Hawa.
Sallah zaki ne na ganki da mayafi?
Fita zan yi mana.
To. Wannan shine na shigo zaki fita.
Yi wallahi.
To shikenan.
A'a, to amma ko dai ji kika zan fitan da kika ji ina motsi kika biyo, to na ga so nawa ake zuwa a wuce cikin gidan can ni ba a zo guri na ba.
A'a. Wannan takanas ta garinmu na yau. Dan zuwa akwai magana da nake so mu zauna mu tattauna ta.
To yi min bayani in ji me ake ciki.
Unguwar da zaki tafi ba mai muhimmanci ba ce?
Muhimmanci kai sosai.
To shikenan, yanzu abin da za a idan kin dawo sai ki faɗo sai mu zauna mu kashe mu rufe mu binne ko?
To.
Eh.
To ai wannan kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido.
To Allah ya kiyaye.
Suna za ni yanzu gidan su Usainin zaki shiga ke?
A gida ne.
A gida kika yi? To, mu je ai hanyar taku ce.
To shi
Ni ma ɗan gidan Yohanasu ce ta haihu za ni suna. Za ni.
Dan Allah.
Allah
Amma dan ba ta da mutunci ko ta aiko mu?
To kin san Ali ai.
Ai da ita da Safiya halin su.
A halin su ɗaya da kishiya na sani.
Rufa rufa, sun mai rufa rufa.
Baba, ina wuni?
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Kai aka haka. Kuma ai Uzaina ta yi shiru ta ce ba ta ganka ba har yau. Kai kuma ka shigo me ya faru?
Ai baban Allah yadda jibi nake so da man zo gidan insha Allah. Ka ba ta haƙuri dan Allah baba.
Ai haka ba daɗi. Ai haka ba daɗi.
Babu komai wallahi.
Ya da damuwa?
Babu komai ba. A ba ta haƙuri zan bullo.
To Allah.
A gaida gidan.
To ba.
Yawa.
Rufa rufa,
Yawwa.
Lalewa in ji bare ba.
Da dai wurin lafiya ko?
Lafiya kalau.
Ke ban ga miki ba. Yanzu na da ɗan naki.
Wanne kenan?
Sarkin ki mana Sa'idu.
Shaki.
Ya ce da baba.
Allah sarki na gode. An dai kusa tsufa ai shi ma girma ya kusa hawan mai.
Baba kuma kana kaman yaya?
Ha? To ba saura wata 2 a haihu ba?
Kai dai. To.
Saura wata 2. Yi mana.
Yanzu sai ta kusa haihuwa?
A watan Rajab ai aka yi.
To.
Yanzu ba gashi wata 4 ya rage mana mutumin Rajab ba?
Ba san kula ba.
Wata 2 da yin auren fa kaga aka yi azumi. Kaga aka tsallake Sha'aban Ramadan sai azumi.
Allah ke.
Kwaran kwata huɗu.
Kai. Kwana tashi ba wuya. Kiga kwanta haihu mace sunanki.
A'a, sunana kuma. Suna mai daraja. Hauwa ukulun majad ba. Allah dai ya nuna mana. In namiji ne to kuma fa.
Sunan baban yaron za a sa. Ai haka ake yi. In mace kika fara haihuwa to sai a sa sunan babanki.
Ikon Allah malam Bahaushe akwai tsari. To yanzu dai mu zuba ido mu tama da addu'a. Allah ya raba lafiya. Allah ya gama ikonsa sannan mu kuma sai mu yi namu tsarin ko? Allah dai ya raba lafiya.
Kin leƙa ta ne?
A'a. Kai na ce maka zan je gidan Deli mai kosai ma. An yi mutuwa ka ce ba zan fita ba. To ina zan je ina taku mala'iku suna kwakwashe min albarka.
Saboda haɗuwa da kwandala mai
Umma. Yawa Umma. Ya ake ciki ne jikin yarinyar nan?
Ga dukkan alamu dai ina ga kamar naƙuda ce amma da sauƙi.
To gaskiya bari in ɗauko mota kawai mu kai ta asibiti Umma.
Babu zancen asibiti, babu wani zancen asibiti, ka batta ta haihu a gida tunda Allah ya kawo ina ga alamar samun saukarta yanzu ba daɗewa.
Yarinyar nan ki duba halin da tun ɗazu fa ya za a ce in yi haƙuri.
To kuma yanzu idan ka ce a kai ta asibiti ai ni na san abin da yasa na ce ka a kai ta. Idan kuma muka tafi ta haihu a hanya fa a cikin mota wannan ai yafi komai tonan asiri ko? Ka ci gaba da addu'a kawai Allah ya sauke ta lafiya.
To amin amin. Cikin nan ya dawo kai na mana.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa wallahi sun mai rufa-rufa.
Usaina lafiya kika fito, me ya fito da ke kuma?
Wallahi ni kaina ban san a hayyacin da nake ba. Umma ma ban san fitanta ba kuma na gari yanzu bata dawo ba.
Wai maman yanzu ba ta ciki, ta fita baki sani ba?
A'a ba ta ciki.
To ina abin da kika haifa?
Wallahi ban sani ba, ban gan shi ba.
To kin ga kwantar da hankalinki. Na san mama ta fita ne za ta dawo yanzu. Kin gane bai kamata ki fito a ranar nan ba, mu koma.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa wallahi sun mai rufa-rufa.
Rakiya. Yanzu ya kike ganin za a yi da maganar jinjiniyan nan da kuma Usaina?
Hauwa kenan. To in banda abinki yanda za a yi da jinjira wannan aike ya shafa. Ku ya shafa, ku kuka san yadda za ku yi da jinjira. Tunda kin san dai mu tsakani da Allah ai ba za mu karɓi yadda ba tamu ba ko? Tunda mun san yan nan ba tamu ba ce. Usaina dai wannan ta zama tamu ba yadda za a yi. Allah ya riga ya haɗa. Saboda haka bayan nan za a zo a gyara aure su ci gaba da zama da mijinta shine magana.
Wannan magana da kika yi baiwa Allah ya yi daidai, kuma na tabbatar kin nuna gidan nan naki ne. Allah kuma ya saka miki da alheri.
Amin.
Kuma don Allah ina neman in akwai ɗan rigingimu don wani abu can rashin fahimta ne a yafe wannan maganar don Allah.
Ai wannan tone-tonen ba za a yi shi ba malam, babu wannan zancen ai. Ai Usaina tamu ce. Ya dai ita ce kawai dama na ce ba za mu karɓa ba. Sai ku riƙe abunku a gurinku.
To banda dai tone tone wai girki ya hau gadon sarauta. Aka sani cikin da ka ina ya fito oho.
A to kin ga wannan magana ku ce ta cikin gida, ni abin da ya kawo ni mun gama ko ba gaskiya ba. To saboda haka zan tafi, Allah ya rufe asiri.
Allah saka da alheri.
Yawwa.
Eh madalla. Eh.
Ya zami da yarinya to yanzu?
Yarinya ke kin san da batun yarinya an tafi da shi a ciki. Wa za ki tona wannan magana fito?
To kuma ya zami da ita? Ni ba a gani da ciki ba na kwanta da safe a tashi a ga ya nuna.
Wannan abu mai sauƙi ne. Akwai ai yan uwanki zancen ƙauye.
Ki je a samu wata sai a ce babu ita ne yanzu ta zan babu, amma ta mutu ta fi jinjiniya, sai ki ɗauko kina shan ƙaiƙayi ko ya kika sha shi nonon ki sai ya yi abin nan, ki zo ki sha da yarinya.
To zan je amma wajen dangin ku. Amma to tunda ba ku taɓa ba, abin da nake so da kai guda ɗaya ne.
Dangi mu abin mu taɓa irin wannan ba. Ki je
Ina wannan gandu na ƙauye? A je a ɗaga shi a sayar.
gona na da muka gada, gona na na gona na na ɗiri, gona na na ɗiri.
Eh, a kawo kuɗin, kaga na ji an ce da gidan marayu sai a kai ta. Ita. Ita fa.
To na ce na ƙi.
To ai ko sai a san na yi.
To ko a sani.
Yawwa, dan ba ni kaɗai ta shafa ba ya. A san.
Gado na duka faɗe na nan kawai sai ɗauke ni in je in sayar.
A dai rufa da buzuwa mata malami ta yi ciki ce.
Wallahi ba za a saida ba.
To shikenan.
Shikenan kika ce?
Komai ya bi ta fanjama sai fanjam.
Yayi.
Yi kowa ya ji. Mai riɗi ma ya ce a shiga ruwa bare mai bado.
Ai to na tone za a yi tone tone.
Ai mana, ai mana.
Eh, Baba Auduwa.
Lafiya lau, ba gajiya.
Mama, ina za ki haka da ranan nan?
Ƙawarki ce ta haihu.
Wace?
Usaina mana, har ma yata mace, har an yi suna ma an sa wa yarinya Hauwa.
A'i. To shi na mama, a mata barka kafin na zo.
Amma ni na yi mamaki ma da ban ganki ba.
Ban sani ba mama, amma ki mata barka kafin na zo.
To ko zan gaya mata insha Allahu. Ina za ki ke?
Wallahi mama zan dan je nan ne yanzu zan dawo.
To da Allah a dai daure aikin ƙawancen naku, ai bai ci a ce ta haihu har biki ji ba har yanzu.
To shi na mama, ki gaida gida sai kin dawo.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ai ta sallama, ai ta sallama.
Rufa-rufa, wallahi sun mai rufa-rufa.
Assalamu alaikum. Ke ku daga ina? Ina zan ta sallama leke leke leke.
Salamu alaikum. Ai, salamu alaikum.
Ke ku ina kika je? Ina kika je? Saboda Allah ba za ki zauna ba.
Baka nan ne zan fita malam. Baiwa Allah ta daga min kara, ta dame ni ta hana ni sakat. Sai na je na ɗauke musu ya daga gida. Ni ko yanzu na je na kinkimi ya, na je na kai ta gidan ubanta da kakanninta.
A cikin kika sun karɓe sa?
Ya zan yi da ita to?
An yi rashin imani. Wallahi ita wannan ya sunan ta rigiya take ko Ruqayya ko wani ne ma sunanta.
Duk ma dai ja abin da kace.
To ko kwakwalwarta ya taɓu ne.
Duk jawon da ka ga dama ma ka gaya mata, ina jin ko ta fara cin kwayin ne oho.
Ta rashin imani, rashin mutunci. To yanzu ke ka ɗauka ke sun karɓa.
To zan ɗauko ta in goya ne ko kai zan ɗauko ka riƙa goya ta kana yau da ita a gari?
Ke dai banda ba sace ba ne. Don ba ke kika haifa ba, yanzu ita Usaina duk wani abin da ake ta yi hannun ta ɓace yake.
Ai shi kenan. Ni dai aikin gama ya gama na riga na.
Dama abin da ya sa na ce ka zo, saboda ina so in tambaye ka, kwanan nan gaba ɗaya na kasa gane maka.
Na umma.
Fuskar ka ba walwala, babu wata sa'ida a tare da kai, me yake faruwa ne?
Umma, ba haka ba ne, ni bana cikin wata damuwa.
In ku har kalau kake, ai bai kamata a ce fuskar ka babu fara'a, babu kwanciyar hankali. Kowa ya kalle ka fa ya san akwai damuwa a tare da kai.
Umma, yanzu dai abin da zai faru kawai ki taya ni da addu'a, daman kina min a baya, ki ci gaba da mu.
To shikenan, Allah ya rufa asiri.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Shikenan kiran dama.
Shikenan, dama abin da ya sa na kira ka.
To ni bari mu fita.
To kenan, sai ka dawo.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa.
Kuma magana na biyu, na samu labari na ji babban magana, sai kin ga man dalilin da kika kama hanya kafa da kafa. Kika je kika sa hannu kika raba yarinya da uwarta da ubanta. Kika ɗauke ta kika je gidan marayu, kika kai ta gidan marayu.
A'a mai gida. Banda tone-tone wai gyarta ya hau gadon sarauta. A bar maganan nan kawai a rufa ta da buzu. Wai malam mata malam ta cikin shege.
Shi kenan sai ki je ki sa hannu ki ɗauki yar mutane ki ci a ƙyale. Dan me za a ƙyale?
A'a. Ba zai fa ka dora min laifi ba. Don wani abu ba laifi na ba ne ni kadai. So kake kenan a buɗaɗɗen.
Ben buɗe nan banza buɗen wai. Ayi mana.
Kwaɗayin ka ne ya ja maka ai. Talauci ya maka ɗaurin daiman minti. Shine yanzu a ɗauko a laƙa min. Na gaya maka ya ba tasa bace.
Ya dai ta Sa'adu ce.
Yanzu ba irsa ido bace.
A lokacin da
Usaina. Wato akwai wani get together da zamu yi, wani dan fati, kin gane? So mun tsara cewa duk wani saurayi zai zo da wanda zai aura gurin. So shine nake ga ya kamata in gaya miki, ki dan shirya zuwa gobe sai in zo mun ɗauke ki da rana sai mu ci.
To, amma dai ka san sai na gaya ma Umma.
Ah, na san dama zaki faɗa mata yi, ba matsala, kake da mai we get together insha Allah gobe. Kake da mu. Eh, wannan ba matsala bai, saboda na san cewa in naje da ke gurin na san zan cinye kowa, saboda na zo da wadda nake bala'in su a cikin zuciya da ƴar kyakkyawa.
Wannan dai tsokana ne kawai.
Me wani abin tsokana? Gaskiya nake gaya miki ba. Ya yau baki kama dan zoban nan bane?
Ba a yi bane ai da na.
Okay, amma kin san ai zan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, Umma.
Sai na an dawo?
Eh, na dawo. Gashi Sa'ad ne ya bani, ya ce in siyo abin da nake so.
Wannan tika-tika kuɗin? Ai magana abin da ake so bai taso ba. Babban abin da zaki so ki ga gidanku an koshi ko?
Haka ne.
Yanzu zuwa zaki ki auni fulawa kwano ɗaya. Ki kai gidan masu niƙau ɗin nan su murza mana. Ki siyo mana kayan miya da mai, komai ki siya wadata da nama. Sai kin dawo. Allah ba da sa'a. A da lafiya. Ban ji sallama ka ba ai malam. In sallama bata samu ba malam, ko ai gyaran murya ai da sai a yanzu ko? Yanzu haka ga tsintsiya ba na fito ɗauka na tattare shirgi zan yi shara.
Ita ma gyaran muryar tana da inda ya kamata ta zama. To bata samu zama balle batun sallama.
Gaskiya ne.
Eh, ne kawai, ne kawai.
Amma malam, mutum yana haka yana haka yana haka shi shi kadai, ko akwai matsala dai?
Oi, na wuni.
Na gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Mun gode Allah. Na ga sako.
Allah sarki.
Ai ne ya kamata in zo in godiya.
Babu komai wallahi tallahi.
Na ga sako, Allah shi albarka. Na gode.
Yanzu ma zan dan je nan makotan ku ne, sai na ce bari da in tsaya in gani ko kana gida.
Kai. Hai.
Allah kai.
Haba, Allah sauke.
Ba matsala, bari mun gani.
Kai kai. Haba.
Ga wannan adan.
Ina to. To. Na gode. Allah shi albarka. Allah shi albarka. Madalla. To. Yawwa kuma ka ji ko?
Eh.
In ka je ka ga manyanka su zo a yi aure na a huta.
To shikenan, ba matsala ba.
Su zo a daura aure.
Zan zo insha Allah.
Ya daina ta tare wurinka.
To na gode.
Eh, to na gode. Na gode. To. To Allah amfana, Allah amfana. Na gode, na gode.
Umma.
Husaina. Ya na ga haka kina tafiya salalu salalu.
Wallahi Umma, zazzaɓi ne yake neman ya rufe ni.
Yake neman ya rufe ki ko ya rufe ki?
A'a Umma, bai rufe ni ba.
Kin ga yanzu abin da za a yi, tashi ki je ki shirya. Ki je ki samu Sa'id ki ce ya kai ki asibiti. Ko ba haka za a yi ba?
Yauwa Umma, kin yi dabara.
Ai dabara ta zama dole. Tunda ta hanyar da aka bi ta nan ake dawowa ko kuwa? Sani. To ko kuma ki kwanta ya ƙara sauke ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Husaina.
Na'am.
Ya na ga wancan gayan da ya ganni ya gudu, tsoro na yake ji kenan.
To wannan kuma ai ba abin da ya shafe ka bane.
Ai abin da ya shafe ki ya shafe ni Husaina. Ya kike cewa ma bai shafe ni ba, ya shafe ni.
To ka bari za a gaya ma, amma ba yanzu ba.
Kin ga abin fa da ya shafe ki ni fa ya shafe ni ba. Yawwa, wannan ita ce ƙauna.
Wannan kuma tunanin ka ne.
Eh, wannan ita ce ƙauna. Sai an jima. Sai fa an jima kika ce.
Ka fito?
Eh.
Ba ya koma za ka je.
Ha. Ni zan koma bakin shago ne. Ko za mu samu dan wani abubuwan da za a dora a ko?
To shi kenan.
Eh.
Allah ya ba da sa'a.
Amma amu.
A da lafiya.
To Allah ya sa.
A da lafiya.
To masha Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Amu amu. Na gode.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam wa salam. Kin dawo?
San da aiki.
Yawwa.
Wallahi Umma, ina mai tabbatar miki da cewa ya ce idan aka cire abin nan za a sake samun matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala kuma Usaina? Yaushe kuka je asibitin?
Yau da safe.
Yanzu shi me ya ce miki?
Bai ce komai ba.
Shikenan. Je ki ɗaki zan same shi. Ɗan kuka bai jawo uwarsa jifa. In ban da haihuwa, ina kai na wannan harka. Allah, Allah ka dubi maraici na. Amin wa alaikum salam. A'a, sani da zuwa.
Umma, ke kaɗai kina huta?
Wallahi, ina nan ina lissafin dokin rano daga matacce zuwa rayayye.
Wallahi Umma, wani abu na gani yasa ni zo zan gaya miki.
Kamar me?
Umma, ki hana Usaina yawo da Sa'ad. Dan gaskiya yana da mummunan hali. Suna amfani ne da kuɗi domin su lalata yaran mutane.
Kai na ke yanzu ya cutar da ke?
Wallahi bai cutar da ni.
Taɓi la ilaha illallahu. Saboda tsaban munafurci da gulma shine da hasada kin ga yarinya Allah ya rufa mata asiri ta yi saurayi dan masu kuɗi. Ke kina tare da su kuta yoman ko ana ki kokoko kukan jakin matsiyaci. Shine kika biyo zaki hasada da kushe ki ce in raba ta ko? Ki daina munafurci ba riba billahi lazi.
Ba haka ba ne Umma.
Kamar yaya ne to? Yaron nan dai da kika zo kika kawo kushen sa ke dai bai taɓa miki wannan maganar banza ba. Ballantana to ma shin me ya riba ki a cikin kawo wannan kushen? Ko kina so ta bar shi ta bar miki shine?
To shikenan. Bari in tashi.
To ke zan ba haƙuri ai.
Ba komai.
Ki daina yawon gulma gida gida kin dora wani kofi a kanki. Ki rage wa kanki matsala. Kar ki ƙara zuwa min gida ki kawo min ƙarar ƴata ke ki ji mace. La. Kirikiri hasada a buɗe? Ba tsayawa?
To Hauwa, ina sauraron ki, ya za a yi?
To yanzu Rakiya.
Na'am.
Ya za a yi da magana wannan yarinya da kuma magana Usaina?
To ban da abinki Hauwa, abun kunya kuma a cikin gidan nan ai sai dai ki ce Allah ya kare na gaba. Amma ai abun kunya an riga an gama haɗuwa da shi tun daga abin da ya faru ko? Kuma ke da kanki kin san cewa ni na san ciwon kaina. Kin sani babu yadda za a yi wannan ya ba ɗana ne ya cikin ta ba. Mu ɗauki ya mu riƙe. Ba zai yiwu mu riƙe ya a cikin gidanmu ba saboda ni ba zan ma batta ta rayu a cikin gidana ba inda ban san me zai faru da ni ba.
Abu dai bai yi daɗi ba an yi da mutum ya ji. Amma ni Rakiya da za ki taimaka. Duk sai a rufe maganar nan a bata a yadda take. Kowa ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa.
Hauwa, in ban da abinki wannan magana ai ba ta Usaina ba ce. Magana ce ake akan jaririya, ni jaririya ce nake miki magana akan ta. Ku san yadda za ku yi ku ɗauki jaririya. Walau ki kai ta ƙauye a riƙe, wala Allah ke ki riƙe kayanki da kanki. Idan kuma kin ga bai miki ba, tsautsayi ya ja ki kika ce za ki je ki yarto, wallahi idan aka kama ki kar ki sake ki kuka da wani, ki kuka da kanki.
Babu abin da zai biyo baya sai alheri. Ai ba zai wuka yadda ɗa ba. Baka san waye zai ji kanka a duniya ba ko tsintarsa kai, ai ba kayar ba. Zan iya bakin ƙoƙarina na ga yadda za a yi. Hakan ma kuma na gode. Don wani ne yadda yarinyar nan ta je ɗan lokaci ƙanƙani ta haihu. Sai a sako 'yar a bar maka ɗan. Amma yanzu tun da kin ce za ku riƙe ta. Ya jinjin ne za mu karɓa. Na gode hakan ma Allah ya saka da alheri.
Eh, karya kika ce in ta ciki ba a san uban ɗa ba, amma ba mutum ba. Ai ke kin san ko waye uban yarinya. Tunda ni dai na san cewa ba ɗana ba ne, kin san ko wallahi ba za mu riƙe wannan ya ba. Saboda haka na ba ku sati ɗaya. Ina jira.
Inna lillahi wa
Idan sati ya cika ba ku je kun ɗauki ya ba to kar fa ai kuka da abin da zai faru. Dan ni Usaina babu maganar ta a tare da mu. In kun ɗauki ya Aure za a gyara su ci gaba da zaman su, ba matsala ba ne mu a tare da mu.
Babu insha Allahu. Hakan ma na gode, in ban da ma da akwai mutuncin waye ya za ta haihu a ɗakin sa kwanaki a kuma ci gaba da zama da shi.
Adalla.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
To, ashe dai kin gane.
Na gane.
To shikenan, Allah ba mu alheri.
Amin, na gode, ki gaida gida.
Allah ya rufa asiri.
Na gode. Malam ne ya ja min. Kwaɗayi kaman wani abun nan. Kawai dan an canja maka riga. An biya maka kuɗin haya shikenan ka samu a uku kuma ka yi bun baka san zancen ba. Na sarki jinjinniya. Na sarki jinjinniya. Ka ji abin da ya faru.
Kin cuce ni, Allah ya isa.
To dama ai Allah isasshe ne. Akwai wani ne wanda ya isa bayan shi? Ai isasshe ne.
Duk wanda ya ci mun mutunci ba wanda ya ci mun mutunci irin ki.
Ka dai to ba da rufa maka asiri ba ne?
Ke kuma kina a ci da mai, ke zo kina yin ya so lalataccen abin nan da ake da mai sai dare ya tsara abubuwa mana gida a ce an zo sayan awara.
Duk da rufa maka asiri ne, mun ci ba mu ci ba, ba wanda ya sani. Amma tun da duk ban gwaninta ba, na gode. In Aisa ce take bata rawar ta fita fanna ta shigo ta a gani.
Fannan mai don Allah kina ganin zancen banza.
Ai dai ba za a zarge ni.
Sai da awara da dare tsakar dare.
Eh, ai ka san ƙwaya nake sayarwa.
Allah ya isa.
Alaikum salam, mai gida.
Uwar gida, uwar gida.
Sannu da zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi, ya aiki.
Ya jiki jikin kuma?
Wallahi alhamdulillah da sauƙi.
To result ɗin likita da ya fito, amma a yadda na fahimci result ɗin babu wani problem, babu wani abin ɗaga hankali, ki kwantar da hankalinki.
A'a, kai dai ka faɗa min ne kawai. Amma na san akwai wani damuwa.
Ni mijinki in ce babu damuwa, inda wata damuwa ai zan gaya miki akwai ai.
A'a, na san ka faɗa ne kawai saboda hankali na.
Ba ki yarda ba kenan.
A'a, na yarda.
Allah ya raba lafiya.
Ai na gode.
Wallahi kasuwar dai ta ɗan yi nauyi dai kwanan nan.
Allah ya taimaka.
Wallahi. Amma gwamnan ne yana ƙoƙari gadan nan da yi kin ga ba. Wuf na wuce ina ɗan cin gyaɗa ta. Wallahi.